Da yasa duk in kaga an yi kafirci a duniya, sababi guda biyu ne. Duk wani kafiri yanzu idan ga ya kafirce wa Allah, to tsakanin sababi biyun nan ɗaya ne yasa ya kafircin. Ko dai ya zama yawa ya ji gaskiyar, ya ga gaskiyar, amma ya yi kunnen uwar shegu ya ce ba za a karɓa ba. Mutanen garin Makka ai sun ji Qur'ani a bakin manzon Allah, ko ba su ji ba? Sifofin manzon Allah sun gani na cewa tun yana ƙarami a cikin Sadiqul Amin, har ma idan za su yi ajiya shi suke bawa. Akwai ran da suka ce suna so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nuna musu cewa shi annabin Allah ne. Manzon Allah ya ce, me kuke so ya tabbatar muku cewa ni annabin Allah ne? Suka gama kewaye kewaye sai suka ce, to watan da ke sama ka ce ya sako. Idan ya sako ya rabu gida biyu, ɗaya ɓangare ya shiga ta gefen hannunka ta nan ya fito ta wuya rigarka, ɗaya ya shiga ta gefen hannunka ta nan ya fito ta ɓangare rigarka, su haɗu, ka ce ya koma sama, ya koma. Idan ka yi wannan abin za mu yadda kai annabin Allah ne, za mu musulunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wata, wata ya zo, ya ce, annabi ya ce wata.